Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna ‘Ya Mace Kyautar Allah, kashi na 14, wanda Khaleesat Haiydar ta rubuta. Sannan kuma Aminci WhatsApp Group da ke Saudiya suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarinmu na yau. A baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku Dr. Sharif ya bi bayan Afifa har zuwa cikin gidan. Sai da suka yi nisa a hankali ya ce, "Baki sa hijab ba yau ko?" Juyawa ta yi da sauri ta kalle shi, sai kuma ta juya cike da jin kunya. Ta ci gaba da tafiya da sauri, sai a sannan ta tuna ɗan mayafin abayanta ne kawai a kanta. Gashi kuma rigar ta fitacce ta kama ta sosai. Murmushi kawai ya ganin yadda take sauri har ta isa ƙofa ta shige gidan da sauri. Ɗaki ta nufa ta ɗauko hijab ta sa, sannan ta dawo ta yi masa iso cikin falo. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Firij ta nufa ta ɗauko masa soft drink da ruwa ta durƙusa a gaban shi ta ajiye, sannan ta ɗago kai tana kallon shi. Murmushi ya sakar mata, ita ma ta mayar masa a kunyace, sannan ta buɗe drink ɗin ta zuba masa a glass cup ta ɗauka ta miƙa mishi ya karɓa. Murya can ƙasa ya ce, "Na gode, na gode sosai dear." Miƙewa ta yi ta ce, "Ina zuwa sir." Sannan ta nufi ɗakin yayansu. Zaune ta same shi a gefen gado ya riƙe kai da hannu biyu. Ta ƙaraso da sauri tana kallon shi ta ce, "Ka tashi yayanmu." Ɗago kai ya yana kallon ta da idanuwansa da suka kaɗa sosai. Kamar za ta yi kuka ta ce, "Jikin ne yayanmu?" Girgiza mata kai kawai da ƙyar ya ce, "A'a." Shiru ta ɗan yi sannan ta maraice masa murya ta ce yana murya can ƙasa ta ce, "To yayanmu, tun da ka tashi to don Allah ka fito ku gaisa da shi, ka ga yana falo." Tsare shi ta yi da daradaran idonta masu rikitar da shi, ya kasa daina kallon su. Kamo hannunsa ta yi ta ce, "Please yayana, don Allah ka yi sauri." Saurin ɗauke kan shi yayi, ta kuma cewa ta ce, "Please kada ka ce mana a'a don Allah." Da ƙyar ya ce, "Tafi, gani nan zuwa." Cike da jin daɗi ta miƙe ta ce, "Yauwa yayana, na gode." Sannan ta fita daga cikin ɗakin. A ƙasan lallausan kafet ɗin da ke cikin ɗakin ta zauna. Tana kallon Dr. Sharif ya ce, ta ce mai yayan namu yana nan zuwa, ya ce okay. Da ƙyar Aliyu ya iya miƙewa ya ɗauki shirt ɗinsa ya sa da farin singlet a kan farin singlet ɗin da ke jikinsa, sannan ya fito falon da sallama. Dr. Sharif ya ɗaga kai yana kallon shi tare da amsa masa sallama. Ƙarasowa cikin falon Aliyu ya yi, ya ba shi hannu suka yi musabaha suka gaisa. Aliyu ya koma kujera ya zauna. Dr. Sharif ya ce, "Ya jikin?" Ba tare da Aliyu ya kalle shi ba ya ce, "Alhamdulillah, yanzu lafiya ƙalau nake." Dr. Sharif ya ce, "Masha Allah, Allah ya ƙara lafiya." Miƙewa Aliyu ya yana kallon Afifa ya ce, "Ba za ki yi ma baƙon naki girki ba ko?" Dariya ta tana kallon Dr. Sharif da ya ɗan yi murmushi ta ce, "Ai shi baya cin abinci yayan mu, kofi kawai yake sha." Murmushi Aliyu ya ƙirƙira ya ce, "Sai ki haɗa masa ai." Sallama ya mai ya koma cikin ɗakin. Afifa ta kalli Dr. Sharif cike da jin kunya ta ce, "Sa'in haɗo maka ne?" Murmushi ya yi girgiza mata kai ya ce, "No, na gode." Kasa sakin jiki ta yi a falon duk ta takure waje ɗaya. Ya lura da hakan ya miƙe yana kallon ta ya ce, "Akwai inda zan tafi Zainab, ki ga yayan naki. Na tafi kawai." Miƙewa ta yi ta nufi ɗakin, ganin idon Aliyu a limshe ya sa ta fito ta ce, "Sir ai ya yi bacci, idan ya tashi zan gaya mishi." Ya ce, "To ai gwara da baki tashe shi ba." Yana gaba tana biye da shi a baya suka fita daga gidan. Ya jingina a jikin motarsa yana kallon ta ya ce, "Na ga kamar akwai damuwa a tattare da yayan nan naki. Gaba ɗaya kamar ba shi ba." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni ma ban san me yake damun shi ba." Dr. Sharif ya ce, "Amma na ga kun shaƙu da shi sosai. Me yasa ba za ki tambaye shi ba ko zai gaya miki?" Ta ce, "To zan tambaye shi in ga ko zai gaya mini ɗin." Ya ce, "Okay, to ni dai na tafi, amma ki tabbatar kin ba shi magungunan da na baki." Godiya ta kuma yi masa ya shiga motarsa tana ɗaga masa hannu har ya bar unguwar. Afifa na shiga ɗakin yayan nasu ta ga kamar bacci yake, hakan ya sa ta fita tana tunanin yadda za ta lallaɓa shi ya gaya mata abin da yake damun shi. Da rana ta gama girka musu lunch, ta shiga ɗakinsa da abincin. Ta ajiye farantin a hannunta ta zauna a gefe ta shiga tashinsa.
Ba ƙaramin zafi jikinsa ya yi ba, ya miƙe zaune yana kallon ta. Hawaye ya gani a idonta ta ce, "Yayanmu, ka ƙi mu tafi asibiti kuma an zo duba ka ka ce kai lafiya ƙalau kake. Ga shi jikinka ya yi zafi sosai yanzu fa." Ƙin cewa komai ya hakan ya sa ta miƙe ta shiga bayi ta ɗebo ruwa a wata roba. Ta fito sannan ta ɗauki ɗan ƙaramin tawul ta saka a ciki. Ta dawo kusa da gadon ta ajiye tana kallon shi har lokacin hawaye take yi. Ta ce, "Na ga gaba ɗaya jikinka ya yi zafi sosai." Rigar saman jikinsa ta shiga ɓalle masa botir ɗin, shi kuma kawai kallonta kawai ya tsaya yana yi har ta cire mai. Shi kuma kawai kallonta ya tsaya yi, ya ji gaba ɗaya tsigar jikinsa ya yi tashi, wanda tun da yake bai taɓa jin hakan ba a kan Afifa, tun da yake bai taɓa jin wani abu game da Afifa ba sai ranar, shi dai ya san yana son ta ko kaɗan ba kuma yana son ta ba kaɗan ba kuma so na aure, bai taɓa yin jin yana sha'awar ta ba daidai da sakan ɗaya banda so na aure da yake yi mata. Da sauri ya dakatar da ita ya ce, "Wait Zainab, zan tafi in watsa ruwa, ba sai kin yi mini ba." Miƙewa ya duk irin jirin da yake gani ya shige bathroom da sauri. Tana nan a zaune har ya fito daga bayin, sai dai ba ta ga alamar ya watsa ruwa ba. Ta ce, "Yayanmu, har ka yi wankan?" Gyaɗa mata kai yayi kawai ta bi shi da kallo har ya zauna a gefen gado. Sannan ta shiga zuba masa abinci a filet. Da yamma ta shigo ɗakin da kwaf ɗin tea, sanin bai wani ci abinci ba ɗazu. Zaune ta same shi yana riƙe da wayarsa, da alama waya ya gama yi. Ta ƙaraso kusa da shi ta ce, "Ga tea na haɗa maka yayanmu." Ya karɓa ya ce, "Na gode." Zama ta yi a gefensa ta ce, "Mami ta ce za ta kira ka, ta kira ka ko?" Gyaɗa mata kai kawai ya iya yi, don duk sai ya ji gaba ɗaya ba kamar ba daidai yake ba da ta zauna a kusa da shi. Ga wani faɗuwa da gabansa yake yi. Tana kallonsa ta ce, "Yayanmu, me zan dafa maka da daddare yau?" Cikin dabara ya zamo kansa ya zauna sannan ya ce, "Kar ki damu, zan fita yanzu. Idan na dawo zan siyo mana take away, ba sai kin yi abinci ba." Ta ce, "To ba za ka tafi da ni ba?" Girgiza mata kai kawai ya yana kurɓar tea ɗin hannunsa ya ce, "Muna da aiki ne shi ya sa. Muna aiki ne kan wani case da wani ɗan ajinmu." Miƙewa ta ta ce, "To shi kenan, bari in kawo maka maganin da Dr. Sharif ya kawo maka." Binta kawai ya da kallo har ta fita, ya sauke ajiyar zuciya tare da limshe idonsa. Har bakin mota ta raka shi ya ce, "Idan kin koma ki rufe ƙofar da key, ina da spare key ai. In kuma aka ɗauke wuta ki kunna inverter kawai." Ta ce, "To Allah ya kiyaye yayanmu, sai ka dawo." Murmushi kawai ya yi mata, ya tada motar ya fita daga compound ɗin gidan. Ta rufe gate sannan ta dawo cikin gida ta yi kwanciyarta bayan ta rufe ƙofa da key kamar yadda ya ce mata. Ƙarfe 8 da wani abu Aliyu ya shigo gidan, kwance ya same ta a kan gado, doguwan kujera, alamar sallah ta idar ta kwanta. Ƙarasawa ya duƙa yana kallon ta, lokaci ɗaya ta buɗe ido ya sakar mata murmushi ya ce, "Bacci kike?" Girgiza masa kai ta yi ta miƙe zaune. Abincin hannunsa ya ajiye ya nufi kicin ya ɗauko plate ya ce, "Sauko ki ci abinci." Ba musu ta sauko ya shiga zuba mata abincin a plate. Afifa na gama cin abincin ta miƙe ta nufi ɗakin da take ta bar sa nan zaune yana kallo. Ƙarfe 10 saura ya shigo ɗakin ta ya same ta a kwance ta yi rubda ciki idonta a lumshe tana waya. Ko ba a gaya masa ba ya san da wanda take wayar, ya juya da sauri ya fice daga ɗakin. Zuciyarsa kamar zai fashe. Miƙewa zaune ta yi bayan ta katse wayar, sai kuma ta miƙe ta bi bayansa. Kwance ta same shi ya yi rubda ciki, ta ƙarasa kusa da shi ta ce, "Yayanmu." Banza ya yi mata, hakan ya sa ta kuma kiransa, nan da nan ya share ta ita ma. Miƙewa ta yi a sanyaye ta fice daga cikin ɗakin don idonsa biyu. Shi kam wasu hawaye ne suka zubo mishi, ya miƙe zaune da sauri ya riƙe kansa da ke sara mishi. Afifa na shiga ɗaki kuka ta dinga yi. Ta kasa ɗaga kiran da Dr. Sharif ma yake mata. Da ƙyar ta ɗaga, daga ƙarshe ta miƙe ta shiga bayi don yin wanka. Bayan ta gama cin kukan nata, ta fito daga wankan tana tsaye a gaban madubi ɗaure da zaninta Aliyu ya shigo ɗakin. Ƙarasawa ya yi kusa da ita ganin yadda ta ɗauke kai. Ya tsaya yana kallon ta, murya can ƙasa ya ce, "Zainab." Jin bata tanka ba ya sa ya jawo ta jikinsa don fara lallashinta kamar yadda ya saba ko da yaushe.
Wani iri ya ji daga tsakiyar kansa har yatsan ƙafar shi, kamar wanda wuta ya ja, ya saurin sake ta ya koma baya. Ta fashe da kuka ta juya tana kallon shi. Muryarta na rawa ta ce, "Ni ban san me na maka ba yayanmu, gaba ɗaya ka tsane ni kwanan nan." Kasa jure kukanta ya rintsa ido ya kuma jawo ta jikinsa, gabansa na faɗuwa. Jin Afifa a jikinsa ba ƙaramin rikita shi ya yi ba, saɓanin da da bai jin komai. Kasa ɗaukansa ƙafafuwansa suka yi, ya nufi kan gado da ita. Ya zauna ya yi wani ƙanƙame ta jikinsa ya rintsa ido, muryarsa na rawa ya shiga cewa, "No please Zainab, kar ki guje ni, please ki tausaya mini mana. Ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba, ina son ki sosai da sosai." Kamar wani zautacce haka ya koma, don har wani rawa jikinsa yake. Afifa kuwa tuni ta ɗaga kai da mamaki tana kallon shi. Lokaci ɗaya ta shiga tura shi tana cewa, "Yayanmu ya haka?" Buɗe idonsa yayi ya kaɗa ya yi ja sosai yana kallon ta, lokaci ɗaya hawaye ya shiga zubowa a cikin idonsa. Tsorata ta yayi ba kaɗan ba, ta shiga ƙoƙarin ƙwace kanta daga jikinsa. Bata ankara ba sai jin bakinsa ta yi a wuyanta. A rikice ya ce, "I just love you Zainab, son ki ne gaba ɗaya ya bi ya ratsa jinin jikina, ki tausaya min, ki zama matata mana please, ya kamata ki aure ni, ki daina gujata." Wani matsanancin kuka ta fashe da shi a tsorace, jikinta na wani mugun rawa ta ce, "Me haka yayanmu, na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ihu ta fasa a gigice ganin yana ƙoƙarin saka bakinsa a cikin nata. Wani ƙarfi ya zo mata ta hankaɗe shi ta miƙe da gudu ta faɗa bathroom ta sa key, sai a sannan hankalin Aliyu ya dawo jikinsa, ya miƙe da sauri yana kiran Allah a zuciyar shi. Bayan ya nufa ya shiga bubbuga yana kiran sunanta, jin irin yadda take kuka amma kamar tunzura ta yake. Ɗakinsa ya koma don ɗauko spare key, amma tsabar ruɗewa ya sa ya rasa inda spare key ɗin ma yake. Ya ajiye ya dawo ya ci gaba da yi mata magiyan ta buɗe ƙofa, amma ta ƙi buɗewa. Sai kuka take tana kiran mami a tsorace. A taƙaice dai a bayi ranar Afifa ta kwana, kuma yadda ta ga rana haka ta ga dare, gashi ta ci kuka har ta gaji. Shi ma Aliyun yana zaune a ɗakin ya kwana, duk ya fita daga hayyacinsa. Kiran sallah ya sa ya koma ɗakin shi a sanye ya yi alwala ya wuce masallaci. Afifa na jin fitarsa ta fito jikinta na rawa ta saka abayanta da hijab. Ta buɗe handbag ɗinta ta ɗauki 3,000 da wayarta. Kankace meye har ta fice daga gidan da gudu. Har ta bar layin ba ta daina gudun da take ba, duk da ba ta san takamaimai inda za ta je ba. Ko ina duhu ne a cikin unguwar. Tana isa main road ta tsayar da adaidaita sahun da ta gani. Ba ta ba shi amsar tambayar da yake mata ba. Ta shige da sauri, sai a sannan tana mayar da numfashi ta ce, "Tasha za ka kai ni, za ku ji za tasha za ka kai ni daga nan, kar ka tsaya ko ina don Allah don Annabi ka taimaka." Haka mai mashin ɗin ya tsaya yana kallon ta kuma ya tuƙa ya yi gaba. Afifa da ta yi zurfi cikin tunanin da take. Muryar mai adaidaita sahun ne ya dawo da ita, ta yi firgigit ta ce, "Na'am." Ɗan tsaki ya ja ya ce, "Mun kawo tashar ai." A sanyaye ta shiga bin wajen da suke da kallo, hakan ya sa ya ce, "Daga ciki za ki shiga ai." Gyaɗa masa kai ta yi ta ce, "Zan samu motar Kano a nan?" Mai adaidaitan ya ce, "Ƙwarai kuwa." Fitowa ta yi daga adaidaitan ta ce, "Nawa ne kuɗinka?" Ya ce, "Ki ba da 700." Shiru ta tana kallon shi, can ta marairaice ta ce, "Ba ka yarda ba na baka 500 don Allah? Kuɗin nawa ba su da yawa ne a hannuna." Ɗan tsaki ya ja ya ce ya yarda ta ba shi 500 ɗin. Miƙa masa ta haɗe da yi masa godiya. Ya ja ya wuce gaba. Cikin tashar ta shiga ta nufi gun da ta ji ana kiran Kaduna Kano. Tana isa ta tambayi nawa ne kuɗin motar Kano. Aka ce mata 2,500 ne. Shiru ta kamar mai shirin yin kuka, ganin shi kenan kuɗin da ke cikin hannunta ya ƙare. Mika masa kuɗin ta yi, daga ƙarshe ya yankar mata tiket. Ta shiga ta samu waje daga cikin windo ta zauna, don fasinja ba su fi su huɗu ba a cikin motar ba. Aliyu kam yana dawowa daga masallaci ba ƙaramin tashi hankalinsa ya ba, ganin gate ɗin gidan a buɗe ba. Ya nufi ɗakin Afifa da sauri ya buɗe ya ga ƙofar bayin a buɗe. Hakan ya sa ya ɗan tsaya gabansa na faɗuwa yana kallon ƙofar. Bayin ya nufa da sauri ya shiga ya duba ya ga babu kowa. Ya fito daga ɗakin da sauri ya komo falo, nan ma ya gama dube-dubensa babu ita babu alamarta. Riƙe kanshi da yake juya masa yayi yana furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ƙyar ya zauna a gefen kujera.
Ganin tsayuwar ta gagare shi. Wasu hawaye ne suka zubo masa yana tunanin to ina Zainab za ta je da asuban nan, ina zai je ya nemo ta. Ɗakinta ya koma da sauri don dubawa ko wayarta na nan. Ya ga babu wayarta. Ɗakinsa ya koma yana ganin jiri ya ɗauki tasa wayar ya shiga kiran layinta. Jin yana ringing ya sa ya rintsa ido yana addu'ar Allah ya sa ta ɗauka. Afifa ba ta ɗaga wayar tata ba da sauri jin yana vibrating. Ganin mai kiran nata ne ya sa ta yi saurin mayarwa cikin jakarta gabanta na faɗuwa. Har sai da ya katse sannan ta yi saurin kashe wayar gaba ɗaya, hawaye na zariya a cikin kuncinta. Aliyu kam riƙe kansa ya ganin bata ɗauka ba. Da ƙyar ya namijin ƙoƙari ya kuma kiranta don duk jikinsa rawa yake. Jin wayar a kashe gaba ɗaya ya sa shi faɗawa kan gadon hawaye na gangaro masa. To ina Zainab za ta? Kuma ga shi ai ya san babu wanda ta sani a cikin Abuja. Tunawa da ta yi, sau tari idan abu ya haɗa su idan ta zo gunsa a Legas sai ta haɗa kayanta ko baya nan ta ce za ta tafi tasha ta koma gida. Tuna hakan ne ya sa shi ya miƙe da sauri. To amma wane tashar zai san ya san ma ta tafi. Ya fi minti 10 ya rasa abin yi, daga ƙarshe dai ya yanke shawarar tafiya airport kawai ya yanki tiket ya koma Kano. Da ƙyar ya iya yin wanka, ya wanke baki sannan ya fito ya shirya cikin ƙananan kaya ya ɗauki wayoyinsa da ATM ya fita. Kulle gaba ɗaya gidan ya yi, ya taka zuwa main road da ƙafa. Sannan ya tari taxi da zai kai shi Nnamdi Azikiwe International Airport. Sai kusan ƙarfe 8 ya isa airport ɗin. Cikin rashin sa'a bai samu jirgi na farko ba sai na biyu zai jira. Sai zuwa wajen 11 zai tashi. Riƙe kansa ya yi bayan ya samu wuri ya zauna zuciyarsa na bugawa. Har zai tsayawa ya ce har zai iya jira kuwa? Da zai iya driving ai da ya koma gida ya ɗauki motarsa kawai ya kama hanyar Kano. Amma sam hankalinsa baya tare da shi, ba shi da nutsuwa don haka ba zai iya yin driving ɗin ba. Afifa kam tun 6:30 motarsu ya tashi. Tun kuma lokacin take ta karanto addu'o'i a zuciyarta, ga shi har lokacin hawayenta ya ƙi tsayawa. Da tana tuna abin da ya faru jiya da daddare, sai gabanta ya faɗi sosai, sai take ga abun ma kamar a cikin mafarki. Ƙarfe 11:30 jirgi ya tashi bayan wani ɗan lokaci. Amma Aliyu ɗan lokacin nan gani yake yi kamar shekaru aka ɓata. Ƙarfe 11 da kusan minti 40 Afifa suka isa Kano don motarsu ba ƙaramin gudu ya yi ba. Jiki a mace ta fito bakin titi babu ko sisi a hannunta sai wayarta ga wani jiri da take gani. Duk ta yi laushi ga gajiyar hanya. A daidaita ta tsayar da shi da ƙyar ta iya ce masa Jan Bulo za ka kai ni. Bata jira cewarsa ba ta shige don ya ce ba ni na yi ba Hajiya. Maraice masa ta yi ta ce don Allah ka taimaka bawan Allah na gaji ne sosai ba zan iya tsayuwa a nan ba. Bai kuma cewa komai ba ya ja a daidaitan ya nufi inda ta ce masa. Da ya ƙofar gidansu ta ce ajiye ta. Yana gama fakin ta fito da ƙyar ta ce nawa zan baka? Ya ce ki ba da 500. Gun mai gadin su ta nufa ta gaishe shi ya amsa da fara'a yana tambayar ta ya hanya. Ta ce baba 500 za ka bani don Allah zan sa a kawo maka. Ya amsa da to sannan ya miƙe ya yi gun mai keken. Ita kuma ta shige gidan da sauri. Da ke su Sumayya ma na hutu duk suna gida. Su ta bi da kallon mamaki. Jidda ta miƙe da sauri ta ce, daga ina haka Afifa? Ba ta bi ta kansu ba ta haura sama da sauri don wani sabon hawaye ne ke taruwa a cikin idonta. Duk suka miƙe suka bi bayanta. Ɗakin Mami ta shige ta same ta a tsaye tana gyara kayan wardrobe ɗinta. Juyawa Mami ta yi don ganinta wanda ya shigo mata ganin Afifa ya sa ta yi still tana kallon ta da mamaki. Zubewa ta yi a nan tsakiyar ɗakin ta yi ta shiga rusa mata wani kuka mai tada hankali tana kallon maminta. Mami ta saki kayan hannunta ta ƙarasa da sauri kusa da ita ta durƙusa ta kamo ta. Ta ruɗe tana tambayar ta me ya faru. Kuka kawai Afifa take har da shashsheka. Hankalin Mami ya yi mugun tashi don har wani ɓari jikinta ya ɗauri da ƙyar tana jijjiga ta tana cewa ki min magana mana Zainab, ina Aliyun yake, me ya faru? Su kansu Jidda da ke tsaye a bakin ƙofa ba ƙaramin tsorata suka yi ba. Afifa ta rufe fuskarta jikin maminta har lokacin mami na tambayar ta me ya faru kuma ina Aliyun a kiɗime. Da ƙyar ta iya buɗe baki muryarta na rawa ta ce yana Abuja. Mami ta ce me ya dawo da ke kuma, wani abu ne ya faru ne? Duk a ruɗe take watso mata tambayar. Da ƙyar Afifa ta saita kanta ta rage kukan da take mata tana kallon mami hawaye na bin kuncinta. Hankalin mami ya yi mugun tashi.
Ta shiga kallon 'yar tata daga sama har zuwa ƙasa. A tsawace ta ce, "Ba magana nake miki ba, me ya faru na ce?" Hawayen da Afifa take suka fi na dama. Ta juya a hankali tana kallon yayin nata da ƙanin nata da ke tsaitsaye a bakin ƙofa a hankali a tashi. Mami da ta sha jinin jikinta ba kaɗan ba ta kalli yaran nata da ƙyar ta ce, "Ku fita ku ba mu waje." Juyawa gaba ɗaya suka yi suka bar ɗakin, suka kullo ƙofar kuma. Mami ta miƙe gabanta na faɗuwa da ƙyar ta ce, "Me ya haɗa ki da Aliyu?" Ganin Afifa ba ta da niyyar cewa kuma ya sa Mami ta daka mata wani razanannen tsawa ta ɗauko ta ta ce, "Ba za ki yi min magana ba? Me Aliyu ya yi miki? Ki buɗe baki na ce ki yi min magana don ubanki." Ba ƙaramin tsorata Afifa ta yi ba, tana wani sabon kukan jikinta na rawa ta ce, "Mami, wai yayanmu ne, wai yana so na, yana son ya aure ni." Kasa ci gaba ma da ƙarasa maganar ta yi saboda kuka ya ci ƙarfinta. Mami ta zama kamar wata mutum mutumi tana kallon 'yar tata. Rungume ta Afifa ta cikin kuka ta ce, "Ni ba zan sake bin sa ba Mami, kar ki kuma cewa ya tafi da ni. Ban san me ya same shi ba, wai ni yake cewa wai zai aura in zama matar shi." Kallon mugun mamaki Mami ke mata, lokaci ɗaya ta ji wani abu ya tsaya mata a cikin zuciya ta rintsa ido da ƙyar. Ta janye Afifa daga jikinta, idonta ya kaɗa ba kaɗan ba, murya can ƙasa ta ce, "Ki gaya min gaskiya Zainab, kar ki ɓoye min komai. Ya yi miki wani abu ne?" Shiru Zainab ta yi, hawaye na bin kuncinta a hankali. Hankalin Mami ya kuma tashi ba kaɗan ba. Buɗe ƙofar ɗakin da aka yi a hankali duk suka juya suka ga Aliyu ne a tsaye a bakin ƙofar. A sanye yana kallon su. Afifa ta fasa ihu a tsorace ganinsa ta je can ƙarshen gado. Ta raƙufe tana kuka tana kiran Mami har wani ɓari jikinta yake. Mami kan miƙewa ta yi zuciyarta na bugawa da sauri-sauri, fuskar nan tata a ɗaure ita ma hawayen ne cike a idonta ta nufe shi. Tagwayen mari masu lafiya Mami ta kai masa, ta cakume kwalarsa hawaye na zubo mata tana girgiza kai ta ce, "Da abin da za ka biya ni kenan Aliyu, wannan shi ne ƙarshen sakamakon da za ka ba ni kenan. Wannan shi ne sakamakona a gunka Aliyu, ka gaya min me ka yi wa ‘yata, me ka yi mata?" Shiru kawai Aliyu ya yi hawaye na sauko masa a hankali. Duk yanda Mami ta so ya ba ta amsar tambayoyi ta ƙin cewa komai ya yi, hakan ya sa ta sake shi ta buɗe ƙofar ɗakin ta nuna masa waje alamar ya fita. Har lokacin hawaye take sosai. Kansa a ƙasa ya juya ya fita daga cikin ɗakin. Mami ta koma gun Zainab ta rakuɓe a jikin gado, ita ma hakan tana ta kuka. Ɗago ta ta zauna da ita a gefen gado. Da ƙyar ta ce, "Na ce kar ki ɓoye min komai Zainab, ki gaya min me ya yi miki." Tana share hawayen nata a sanye ta ce, "Mami, ni bai min komai ba, kawai ce min yayi wai don Allah in yarda in aure shi." Sunkuyar da kai tana kaiwa nan. Mami ta ce, "Sai aka yi yaya?" Afifa ta ɗago kai wasu sabbin hawayen na sauko mata a hankali ta ce, "Sai na gudu na shiga bayi na kulle, ban buɗe ba sai da asuba. Ina jin ya tafi masallaci sai na fito da sauri na bar gidan." Shiru Mami ta tana kallon ta sannan ta ce, "Me ya kawo zancen?" Afifa tana kallon uwar tata a sanyaye ta ce, "Dama tun da muka je ba shi da lafiya." Nan ta labarta mata Mami duk abin da ya faru har zuwan da Dr. Sharif ya gidan, sai kuma da daddare da ya shigo ya ganta tana waya da Dr. Sharif ya fita. Da kuma yadda ta je ɗakinsa ya share ta har zuwa sanda ya dawo ɗakin nata da maganganun da ya dinga mata. Ta ƙarashe magana tana kuka sosai tana kallon Mami. Mami ta yi shiru tana kallon ta can ta miƙe tsaye ta share guntun hawayen da ke cikin fuskarta ta ce, "Ki tafi ki yi wanka." Tana kaiwa nan ta fita ta kulle ƙofar ta waje. Downstairs ta sauka ta nufi kicin ta haɗo tea ta koma sama ta buɗe ɗakinta ta ajiye ma Zainab da ke zaune har lokacin a bakin gado ta ce, "Ki fara shan tea sai ki tafi ki yi wankan." Kai kawai Afifa ta gyaɗa mata. Mami ta ɗauki wayarta ta fita ta kuma kulle ƙofar tasu. Su Jidda kam ba su samu fuskar tambayar ta abin da ya faru ba. Ta nufi ɓangaren mai gidan nata ta zauna a falon shi. Layin Safiya ta fara kira tana ɗaga wayar bayan sun gaisa ta ce, "Safiya, ina son ki nemi izini gun mijinki ki taho Kano gobe." Safiya da hankalinta ya tashi ta ce, "Lafiya Mami, me ya faru?" Mami ta ce, "Ina sauraron zuwanki." Tana kaiwa nan kawai ta katse wayar ta shiga neman na 'yar tata.
Ta shiga neman layin 'yarta ta biyu. Tana ɗagawa ita ma ta ce mata tana son ta taho Kano gobe. Ita ma hankalinta ya tashi ba kaɗan ba. Mami ta katse wayar sannan ta jingina da kanta jikin kujera. Yinin ranar Afifa ba ta fita daga cikin ɗakin Mami ba, kuma Mami ba ta bar kowa ya shiga cikin ɗakin ba. Tunawa Afifa ta wayar tana kashe yake, hakan ya sa ta miƙe ta nufi gaban madubi. Mami ta ɗauki wayarta ta kuma madubin Mami ta ɗauki wayarta ta kunna sannan ta koma ta kwanta. Ko minti 10 ba ta yi da kunna wayar ba kiran Dr. Sharif ya shigo. Miƙewa ta yi a sanyaye ta ɗauki wayar ta koma ta zauna cikin sanyin murya ta gaishe shi, shi ma ya amsa mata hakan. Ganin ta shiru ya sa ya ce, "Me ya samu wayarki? Tuntuni nake ta bugawa amma ya ƙi shigowa." Da ƙyar ta iya cewa babu caji ne a cikin wayar. Ya ce, "Okay, ya jikin yayan naki? Na ga kamar kin damu da shi ne sosai shi ya sa. Da fatan dai yana samun sauƙi ko?" Shiru ta ɗan yi sai kuma ta ce, "Da sauƙi sir." Shi ma ya ɗan yi shirun sannan ya ce, "Kin tabbata?" Ta gyaɗa masa kai ta ce, "Eh, na tabbata." Ya ce, "To shi kenan, ki miƙa min gaisuwa ta a gare shi. Ni zan bar Abuja yanzu yanzu." Ta ce, "To Allah ya tsare hanya sir." Ya ce, "Amin, thanks dear, na gode." Sallama ya yi mata ta katse wayar, ta koma ta kwanta a sanyaye. Mami na gama abincin dinner bayan su Jidda sun gama jerawa a dining. Ta ɗauki wani kula daban ta zuba abincin ta ba Fadila ta kai ma Aliyu. Ganin ko abincin rana ma bai sauko ya ci ba. Adnan da ke zaune a falo ya ce, "Ya dawo ne Mami?" Ba tare da Mami ta kalle shi ba ta ce, "Eh, ya dawo." Da mamaki ya ce, "Ban sani ba kuwa, bai je masallaci ba kuma." Miƙewa ya bi bayan Fadila suka nufi ɗakin Aliyu. Zaune ya same shi a kan darduma ya idar da sallah kansa a ƙasa. Ƙarasowa cikin ɗakin ya yi. Fadila kuma ta ajiye abincin hannunta ta fita. Adnan ya zauna daga kan gado yana kallon shi ya ce, "Ashe ka dawo ɗan uwa, ban sani ba." Da ƙyar Aliyu ya iya ɗago kanshi da ya yi masa nauyi yana kallon ɗan uwan nashi cikin sanyin murya ya ce, "Eh, na dawo." Kallonsa Adnan ya tsaya yana yi, ganin yadda idonsa ya kaɗa sosai. Da damuwa ya ce, "Me ya faru ne ɗan uwa? Me ya sami idonka?" Aliyu ya nuna masa kansa kawai alamar ciwo yake mai. Adnan ya sako ƙasa kusa da shi ya ce, "Ciwon kai? Ka je clinic kuwa?" Aliyu ya gyaɗa masa kai ya ce, "Eh, na je." Adnan ya ce, "Ɗauko abin." Adnan da kansa ya ɗauko abincin ya zuba masa a filet ya ajiye masa a gaban shi ya ce, "To don Allah ka ci abincin sai ka sha magani." Misalin ƙarfe 9 Jidda ta samu ta faki idon Mami ta shiga ɗakinta ta samu Afifa kwance tana game da wayarta. Da ganinta ka san akwai damuwa sosai tattare da ita. Afifa na ganinta ta miƙe zaune ta ajiye wayar. Jidda ta ƙaraso da sauri bayan ta kulle ƙofar ta zauna kusa da ita da damuwa ta ce, "Wai me ya faru ne Afifa?" Afifa ta shiru tana kallon ‘'yar uwar tata. Lokaci ɗaya hawaye ya cika idonta ta sunkuyar da kanta da sauri. Duk da za ta yi magana aka buɗe ƙofar Mami ta shigo. Wani arnan kallo ta shiga yi ma Jidda da ta miƙe da sauri jikinta na bari ta fita da sauri. Mami ta kwafa ta ƙaraso cikin ɗakin tana kallon Afifa ta ce, "Kada in ji kin kuskura kin saki bakinki kin faɗa wa wani komai." Kai kawai Afifa ta gyaɗa mata ta juya ta fita. Ko Abba Mami ba ta gaya ma abin da ya faru ba, bai kuma san Zainab na cikin gidan ba har washegari da ya kasance ranar Lahadi. Ƙarfe 8 saura na safiyar Anty Safiya ta shigo gida da dukkan alama jirgi ma ta biyo ta hawo. Hankali a tashe ta shiga falon. Jidda da Sadiya da ke goge-goge a falon suka nufe ta da sauri suka rungume ta cike da farin cikin ganinta. Sai a sannan hankalin ya kwanta don duk tunanin ta mutuwa aka yi. Abba ta fara tambaya sannan yayyinta maza da sannan ƙannenta duk Jidda ta ce suna nan suna sama. Sumayya da Fadila da ke tsaftace kicin su ma suka fito don jin muryarta suka rungume ta cike da farin cikin ganinta. Sama ta nufa ta fara shiga ɗakin Yaya Aliyu. Ganin kamar bacci yake ya sa ta fita ta shiga ɗakin Adnan. Shi ma ya yi farin cikin ganin ‘yar uwar tashi. Sannan ta shiga ɗakin Mami. Mami na ta gyaran ɗakin, Afifa kuma na zaune a gaban madubi tana shafa mai da alamar daga wanka ta fito. Miƙewa ta da sauri ta rungume yayan tata da murnar ganinta. Anty Safiya ta yi dariya ta ce, "Zainab sarkin kuka, kina nan kina aikin ko? Ko kin bari?" Afifa ta ɓoye fuskarta ta ce, "Wallahi anty na bari, tambayi Mami." Anty Safiya ta yi dariya ta ce, "A'a, na ga alama ai." Safiya ta rungume Mami da ke kallon su tana murmushi ta ce, "Kai Mami, dubi yadda kika ɗaga min hankali. Wallahi na yi zaton wani abu ne ba lafiya ba, kuma duk na kira su Jidda suka ce min lafiya ƙalau. Ban yarda ba sai da na ganni a gida tukunna." Mami murmushi kawai ta yi ta ce mata sannu da zuwa. Ɗakin Abba Safiya ta nufa don zuwa gaida shi shi ma. Ko minti 30 Safiya ba ta yi ba.
Ko minti 30 Safiya bata cika ba a gidan, sai ga Anti Umi ita ma ta shigo da yaranta ƙanana guda biyu. Kamar yadda Anti Safiya ta shigo hankali a tashe haka ita ma ta shigo, sai da ta ga kowa lafiya sannan hankalinta ya kwanta. Sai da Mami ta ga 'ya'yan nata sannan ta shiga ɗakin mai gidan nata don yi masa bayanin abin da ya sa ta buƙaci su taho Kano gaba ɗayansu. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban labarin. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Effects nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.